Allahu Akbar, Allahu Akbar. Masu sauraro, don Allah sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon yadda aka gudanar da jana'izan tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari a gidansa na Daura. Kamar yadda za mu sako muku cikakken wannan bidiyon a nan dai a daidai lokacin da ake yunkurin sanya shi a makwancinsa kenan a cikin gidansa da ke Daura a jihar Katsina a ƙasar ta Najeriya. Ha kuma zalika dai muna ɗauke da bidiyon yadda aka gudanar da sallar jana'izarsa. Kamar yadda kuke gani a nan shine yadda gudanar da jana'izar tsohon shugaban ƙasar a fadar sarkin Daura. Ha kuma zalika dai nan ma dai kamar yadda kuke gani shine daidai lokacin da aka shigo da gawar zuwa cikin gida a daidai lokacin da suke ban kwana da iyalansa, inda 'yan uwa da kama daga mata da maza suna yi wa gawar tasa ban kwana. Da dai sai ku gyara zama tsawon masu sauraro domin kallon cikakken bidiyon nan, tare kuma da yi masa addu'ar samun rahamar Ubangiji da kuma Allah sa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya karɓi bakuncinsa. Amma masu sauraro, kafin dai muka ga sako muku cikakkun waɗannan bidiyoyi da wannan tasha ta mai suna Giro 24 TV ta dai samu nasarar haƙo muku, muna so don Allah da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakkun bidiyoyin. Allahu Akbar. Nan dai masu sauraro, kamar yadda kuke gani nan dai shine a daidai lokacin da aka iso da gawar marigayi tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari zuwa asalin ƙasar da aka haife sa wato Daura da ke a jihar Katsina. Nan dai da kuke gani fadan mai martaba sarkin Daura kenan a daidai lokacin da ake shirye-shiryen yi wa mamacin wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari sallar jana'iza kamar dai yadda addinin Musulunci ta tanadar. Kamar yadda kuke gani kenan nan manya-manyan shugabanni da manya-manyan malamai da kuma ministocin ƙasar da jigajigai da tsoffi da sabbi duk dai sun shiga sau, ana yunkurin za a fara gudanar da sallan marigayi wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Wadda yadda kuke gani kenan ana ta shirye-shiryen yadda za a gudanar da sallar.
Malam Hassan Yusuf zai kabbara insha Allah ta'ala. Muna fata wanda ba samu sanarwa ba su yi haƙuri, dalilin abin yayi yawa insha Allah ta'ala. Insha Allah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nan kuma dai kamar yadda kuke kallo nan shine dai cikin gidan wato tsohon shugaban ƙasa na Najeriya Muhammadu Buhari a Daura. Nan kamar yadda kuke gani an ɗauko gawar tasa kenan zuwa cikin gidan nasa, inda a nan ne aka haƙa rami, a nan ne dai za a binne shi kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Wannan mota da kuke gani ambulance ita ce dai take ɗauke da gawar marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari, inda da kuke gani cikin Daura kenan bayan da aka gama sallan jana'izar a fadar mai martaba wato sarkin Daura. Nan dai an kawo an shigo da gawar zuwa cikin gidan tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari. Kamar yadda kuke gani manya-manyan shugabanni da kuma gwamnoni tare kuma da manya-manyan sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma wasu shugabannin ƙasashen yammacin Afirka. Kamar da yadda kuke kallon su kenan a nan ana ta ƙoƙari domin ganin yadda za a sauke gawar a kai shi zuwa makwancinsa, domin a cikin gidansa ne dai aka haƙa masa ramin da za a binne shi. Kamar yadda kuke gani wannan shine kabarin da aka haƙa za a binne marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari a cikin gidansa kenan. Nan a daidai lokacin da aka riga da aka shigo da gawar cikin gidan bayan da aka gudanar da sallar jana'izar a fadan sarkin Daura, bayan da aka ɗauko gawar tun daga can ƙasar ta London aka kawo ta Katsina, daga nan kuma aka shigo da ita Daura. Allahu Akbar. Wanda kamar yadda kuke gani kenan manya-manyan shugabanni da kuma gwamnonin, hadda gwamnan su jihar Borno Babagana Umara Zulum da mataimakin shugaban ƙasa tsohon shugaban ƙasa wato Yemi Osinbajo da kuma mataimakin shugaban ƙasa na yanzu Kashin Shatima.
Wanda dai su ne suka je har ƙasar London suka taho da gawan marigayi tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Buhari.
Also visited the former head of state, General Abdulsalam, who was hospitalized before now in London and was discharged later.
Da kuke gani manyan baƙi kenan, ga su mataimakin shugaban ƙasar ga kuma firaministar ƙasar ta jamhuriyar Nijar Ali Lamine Zeine da kuma Alhaji Aliko Dangote da kuma Famele, duk ga su nan dai kuna ta ganin su da su Barau Jibrin duk dai a cikin gidan tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Buhari.
These are, okay, the chief of staff to the president we see now, and Speaker, okay, Deputy Speaker of the House of Representatives, and several other people moving now, maybe for the prayer to be held, and then we see what happens next, where the body will be committed to Mother Earth.
We also have former.
Nan kuma dai kamar yadda kuke kallo dandazon al'umma kenan da suka yi cincirindo a bakin ƙofar gidan. Gaba ɗaya dai cikin garin Daura ta cika makil ko ta ina dai al'umma ne dai suka yi cincirindo domin jana'izar marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari. Allahu Akbar. Wanda da kuke kallo shine dai yan uwa da iyalai inda suka zo suna kuka. Allahu Akbar, abin tausayi. Allahu Akbar. Nan kuma dai kamar yadda kuke gani kenan shine a daidai lokacin da aka iso da gawar tsohon shugaban ƙasar zuwa bakin ramin da za a binne shi. Allahu Akbar. Nan dai ana ta harba bindigu kenan. A ƙa'ida inda za a binne soja ko kuma shugaba sai an harba bindigu a sama. Inda bindigu ake ta harbawa domin nuna girmamawa ga tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Buhari. Nan kuma dai kamar yadda kuke kallo wannan shine dai Christopher Musa, wato shine hafshan tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya, irin yadda yake karanto tarihi na marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wanda daga nan ne kuma malamai za su yi wasu addu'o'i sai kuma a sanya shi a rami.
Shugaban sojan Najeriya Christopher Musa ne ke karanta tarihin aikin da marigayi Muhammadu Buhari ya yi a Najeriya a lokacin da yake wato mulkin soja da kuma na farar hula.
Allahu Akbar. Nan dai da kuke gani kamar yadda hafsan tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya wato Christopher Musa ya dai gama jawabi da kuma gabatar da tarihin marigayi tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari. Nan kuma dai kamar yadda kuke gani kenan ana masa fareti, za a janye tutar ƙasar ta Najeriya da aka sanya masa tun daga cikin jirgi da zuwa tun daga can ƙasar ta London har zuwa ƙasar ta Najeriya. An sanya masa wannan tutar ne dai domin nuna girmamawa a matsayinsa na soja da yawa ƙasa hidima, sannan kuma a matsayinsa na shugaban ƙasar Najeriya wanda ya mulki a mulkin soja da kuma lokacin fararen hula na dimokuraɗiyya. Kamar yadda kuke gani nan kenan akan gawar tsohon shugaban ƙasar ake naɗe ake cire tutar ƙasar ta Najeriya domin dai a sanya shi a cikin kabari wato a makwancinsa, kamar yadda addinin musulunci tanadar. Addinin musulunci da ya yi koyarwa kan cewa da iya farin kyalle wato likafani da iya shi ne kawai addini ya amince a binne mamaci.
Cremated process begins now for former President Muhammadu Buhari. The national flag is being folded and will be handed over to a member of the Buhari family.
Inda kamar yadda kuke gani kenan ana naɗe tutar ƙasar ta Najeriya da aka shimfiɗawa tsohon shugaban ƙasar marigayi Muhammadu Buhari wanda ya rasu a can birnin London a ranar Lahadi mai shekaru 83 a duniya.
Kamar yadda dai kuke tare da wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV. Kamar yadda muka samu nasarar haƙo muku wannan bidiyo kai tsaye kenan yadda ake gabatar da jana'izan, tare da ni kuma Sani Gido da muke kawo muku wannan rahotanni kai tsaye. Wanda kamar yadda kuke gani kenan. Nan dai kamar yadda kuke gani kenan ana ci gaba da naɗe tutar ƙasar ta Najeriya, wanda aka lallaɓe marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari. Allahu Akbar, rayuwa kenan. Tabbas mutuwa babban darasi ne ga kowa. Kamar yadda kuke gani kenan an naɗe tutar ƙasar ta Najeriya da za a miƙa wa hafshan tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya kamar yadda kundin tsarin ƙasa ya tanadar. Shi kuma daga nan daga bisani zai je miƙa wa iyalan marigayi tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari. Gido 24 TV ne kamar yadda kuke ganin take kawo muku wannan rahoton tare da haɗin gwiwar TVC News. Gido 24 TV ta kuce a koda yaushe. Allahu Akbar, nan kun ga kenan ƙasa ta gama nata, yanzu malaman addini kuma za su ɗora, za su sa tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Buhari a makwancinsa kamar yadda addinin musulunci tanadar. Inda kamar yadda kuke gani kenan. Allahu Akbar, inda kamar yadda kuke gani kenan ana shirye-shiryen saka shi a cikin makwancinsa na ƙarshe. Kamar yadda kuke gani kenan ga mataimakin shugaban ƙasar Najeriya na yanzu Kashin Shatima, ga kuma babban yaron Buharin wato Yusuf Buhari. Kamar yadda kuke gani ga Kusa Abdulaziz Yari da kuma tsohon gwamnan jihar Katsina Malam Aminu Bello Masari, su ne dai kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani kenan za a sanya tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Buhari a makwancinsa na ƙarshe. Kamar nan yadda kuke gani gwamnan jihar Katsina kenan na yanzu wato Umar Dikko Radda sai sharɓan kuka yake ta yi, Allahu Akbar, saboda an yi rashin babba kuma kazalika an yi rashin baba uba jigo. Allahu Akbar, wanda kamar yadda kuke gani kenan. Allahu Akbar, kamar yadda kuke gani kenan za a ɗauki gawan marigayi wato tsohon shugaban ƙasa a sanya shi a cikin makwancinsa na ƙarshe. Da kuke gani kenan al'umma dai suna ci gaba ne da yin addu'ar da Allah ya ji kan Buhari, ana ta salati da kuma roƙa masa rahamar Ubangiji. Kamar yadda kuke gani kenan yadda ake sanya wato mamacin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Kamar yadda masu sauraro kuke kallo kenan yadda ake sanya tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari a gidansa na kamar da kuke gani ga ɗansa kenan wato babban ɗansa Yusuf wanda ya kira da suna Yusuf Buhari. Inda kamar yadda kuke gani kenan bisa koyarwar addinin Musulunci an kwantar da Buhari a makwancinsa na ƙarshe a cikin gidansa da ke Daura a jihar Katsina da ke arewacin ƙasar ta Najeriya. Allahu Akbar, kamar yadda kuke kallon wannan bidiyon kenan kai tsaye. Masu sauraro har yanzu dai kuna ci gaba ne da kasancewa da wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV. An da ya sanya mamacin wato tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a makwancinsa na ƙarshe wato a cikin kabarinsa da misalin ƙarfe 5:50 daidai a agogon ƙasar ta Najeriya a ranar Talata. Da misalin ƙarfe 5:50 daidai na yamma aka sanya tsohon shugaban ƙasar a cikin kabarinsa a cikin gidansa da ke Daura, inda a nan ne dai aka haƙa masa kabarinsa aka gudanar da jana'izar Binne shi kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar.
Yanzu bayan an gama binne shi, ana ɗaura itace kamar yadda aka saba yi wa kaburbura kafin a ɗaura tabarma bisa.